Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al kashi na 10. Murmushinsa mai kyau yayi yana kallon yadda ta canja lokaci ɗaya. Ya ɗan buɗe ido yana faɗin, "Mi bestie ke baki ne haka, my no?" Kallonsa ta bata ce komai ba, sai dai ta yi murmushi ne kawai. Hira ya rinka yi mata yana bin tana bin sa da ido. Da haka dai Aliyu ya same su a falon. Ganin haka Nuriya ta miƙe ta nufi kicin, da kallo dukkaninsu suka bi ta. Dama ta riga da ta gama shirya abinci, ta fito tana kuma faɗa abincin na jiran su. Farhan ne sai binta yake yi da ido, ran Aliyu gabaki ɗaya a jakule yake. Har suka gama lunch, ɗaki Aliyu ya yi shigewarsa, ita ma da hanzarinta ta miƙe za ta bar gurin. Farhan ya wani fisgota ta faɗo kansa cike da tashin hankali take kallonsa, zuciyarta na tsananin bugawa. Cikin rawar murya take faɗin, "Farhan, me haka? Sake ni mana." Ya haɗa rai yana kuma faɗin, "Mene me kike gudu na? Gaba ɗaya kin canja," ya faɗa da kuma ɗan ɗaga muryarsa sama. Tana so ya sake ta ne kar Aliyu ya zo ya same su a haka, amma ya ki sakinta. Zuciyarsa na tafasa na tafasa, gabansa na mugun bugawa. Kada ya Nuriya ta fara son Aliyu. Da sauri ya kauda idanunsa ransa, ya kauda wannan tunanin a ransa dan ba zai ma yiwu ba. Sakinta ya miƙe ya bar falon cikin ɓacin rai ya fice daga gidan. Juyowar da za ta yi suka yi ido biyu da Aliyu Wazir. Kallon da yake mata yasa tashin jinin jikinta ta sha jinin jikinta. Bayan Farhan ya bi a cikin garden ɗin ya same sa cikin bayan Farhan ɗin ya bi ya same sa a garden, ya same su cikin kujerun da aka ƙawata a wajen, yana zaune da fuskar damuwa a fuskarsa. Zama Aliyu yana faɗin, "Me ya faru, bestie?" Iska mai zafi Farhan Shagari ya furzas da jajayen idanunsa yake faɗin, "Me ya canja Nuriya haka? Mene mata take wani share ni tamkar ba ta farin ciki da zuwa nan? A baya na maka maganar Nur ta canja, baka ɗauki magana na da muhimmanci ba. Me yasa me ya same ta? Me yasa mata ba su da tunani da tabbas akan soyayya? Na fara shakku ne akan soyayyar da Nur ke yi min," ya faɗa muryar na karyewa. Zuciyar Aliyu na buga da wani irin yanayi da sabon abu da ke ziyartar zuciyar tasa yake ƙoƙarin dannewa. Ko za ya mutu ba zai taɓa cin amanar bestie ba. Kai wata rana sai ta koma ƙaramin yaro akan mace. Kai wata rana sai ka koma ƙaramin yaro akan mace. Ka natsu dan Allah, zan yi magana da ita ne, amma ko kaɗan ba ta maraba da zuwanka ba zai zama hujja ba, believe me. Zo mu je ka shaƙi iskar ƙasar London. Zuwa anjima zan zauna da ku, kowannen ku zan tambaye sa me damuwarsa. Dan sanyi ya ji a ransa tunda har Aliyu bai fara son ta ba. Zai yi ƙoƙari ya gano haka ne a tattare da Nur. In har hakan ya kasance, ba zai taɓa yafe wa Nur ba. Kuma muddin yana numfashi a duniya, bata isa ta yi zaman aure da amininsa ba. Ko da hakan zai sa ya rasa ta shi ma. Suna tafi a motar Aliyu ke kira Arifa Mansur ya shigo a wayar Farhan Shagari. Wata irin faduwar gaba ya tsinci kansa a ransa yake faɗin, "Ita kuma wannan jarababbe me za ta yi masa da take kiransa?" Aliyu ya buɗe ido da mamaki yake faɗin, "Ana ta kiran ka a waya ba za ka ɗauka ba?" Tsoro da mugun fargaba suka haɗe a fuskar Farhan Shagari lokaci ɗaya kuma. Maimakon ya ɗauki ma wayar kamar yadda Aliyu ya faɗa, sai ya kashe ta duka. Sai bayan isha'i suka shigo gidan, babu kowa a falon sai kamshin room freshener da ke tashi ya haɗe da sanyin AC. Aliyu kallon dining area ɗin yayi kafin ya mai da kallonsa akan Farhan. "Abinci ko wanka?" "Wanka dai, na gaji." Master bedroom ɗan Aliyu ya shige yana rage kayan jikinsa. Kai tsaye tura ƙofar ɗakin nata. Tana zaune kan sallaya, ba sallar take ba, amma ta yi nisa cikin tunaninta. Kamshin turarensa da ta ji ne ta yi saurin ɗagowa gami da kuma zuba musu fararen idanunta. Shi ma kallon ta yi kafin kuma ya janye idanunsa cikin nata. Rufe ƙofar ɗakin ya ƙaraso ya zauna cikin sofa ya mai da hankalinsa kanta. "Me yasa kika canja Farhan Shagari lokaci ɗaya?" Tambayar da ta ji ya jefo mata kenan. Dan da zuciyarta ta tana faɗin, "Shi ya faɗa maka haka?" Ya girgiza kai yana faɗin, "Bai faɗa min ba, na lura da hakan ne. Ki shirya ki saka hijab ɗinki, ki je ki ba su haƙuri. He is your boyfriend, kuma shi ɗan abin so ne a wajenki." Ita dai bata ce komai ba har ya fice daga ɗakin ta bisa da kallo cike da jan haushin Farhan akan me zai kai ƙararta. Wannan makarar hijab ɗin ta saka ta fito falon, fuskarta babu wani walwala, tana ta zama a falon ne sai ga su sun fito daga ɗakin. Kowannensu cikin kayan shan iska. Kallo ɗaya ta masu ta ɗauke kai ta riga su isa dining area ɗin. Ta zuba abin da za ta iya ci ta fara ci ba tare da ta yi serving kowannensu ba. Ali duk yana kula da yanayin nata. Cikin abincinta kawai take cin abincinta kawai take yi, duk ranta a jagule.
Irin wannan cin abinci haka ai sai ki kware, my love. Farhan yayi magana cikin kwantar da kai. Hararsa ce ta ci gaba da cin abincinta. Ta riga su gama cin abincin ta bar dining area din. Falo ta koma ta yi zamanta. Ali duk yana kula da yanayinta, Farhan binta kurum yake da kallo tamkar wani wawa. Shi ma dawowa ya cikin falon ya fuskance ta da dukkanin ƙwarin gwiwa, sai yake faɗin, "Laifin mene maki kike gasa ni haka?" Da dukkan idanunta take kallon su take kuma faɗin, "Canjin me ka gani a tattare da ni? Me yasa zan canja maka kuma?" Yayi murmushi yana faɗin, "Shikenan, ya wuce, kai na bisa wuya. Bestie ya faɗa min amma ta hana miki zuwa jami'a, ke kuma kika biye wa amma ko? Wannan ba matsala bane ba Farhan, meye na sauri? Ko yanzu akwai damar haka a gaba. Idan mun yi aure sai ne karatun." Kalmar da ta shiga cikin kunnen Ali Wazir kenan. Wannan kalmar ta kusa rabe masa zuciya gida biyu. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kai, da sassarfa ya nufi ɗakin baccinsa. Yana ƙoƙarin danna wani irin kishi da ya cika zuciyarsa. Dauriyar duniya Aliyu Wazir ya tattaro duk yayi lokacin da ya shige ɗakin baccin nasa. Yana rufo ƙofar gami da jingina kansa jikin ƙofar, zuciyarsa na wani irin tsalle tamkar za ta fito daga ƙirjin nasa. Sunayen Allah kurmi yake faɗa a ransa ko zai samu sassaucin abin da yake ji akan Nur kuma. Yana yi yana duba agogon da ke ɗaure ne a damtsa hannun nasa. Mintunan da suke tare yake kirgawa, yana jin sautin dariyar Farhan Shagari, da alama hirar ta yi masa daɗi. Wata zuciya ta faɗa masa, "Kar ka ga laifin Nur, tana da shiga rai. Ita kuma ta biye masa ne, ta saki baki tana yi masa dariya kenan, ta manta matsayinta," ya faɗa a ransa, kishi na cin zuciyarsa. Kaki ɗin ya ɗauka yana faɗin, "Bari na bar musu gidan, kar su ko ƙona ni tun ban gama tafasa ba." Farhan da mamaki yake tambayarsa inda zai je wannan a cikin wannan daren. Ƙarya ya masa, wani abokin kasuwancinsa zai gani yanzu nan, gobe zai bar London. Yana faɗa masa haka ya bar falon ba tare da ya kalli inda Nuriya take ba. Kusan 9 ta faɗawa Farhan barci take ji, za ta je ta kwanta. Tana wuce a ɗakin bacci ta ya shige master bedroom ɗin Aliyu Wazir. Ya kunna wayarsa, sai ga saƙon Arifa Mansur ya shigo kiranta. Ya shigo kiranta tana ɗaga ta fara zuba masa ruwan bala'i tamkar za ta cinye sa. Ta wayar, "Yaushe ne ka fara yi mini ƙarya, bestie?" Ya dakura fuska yana faɗin, "Ƙarya mene maki?" Wata dariya ta yi masa a cikin kunnuwansa. Ta ce, "Ka hana ni zuwa Sirop na kai maka ziyara. Ka ki zuwa ka kawo min ziyara, amma sai gashi ka je ka kai wa budurwarka ziyara a ƙasar London." Gabansa na faɗuwa yake faɗin, "Duk waya faɗa miki haka? Bakin da na ji ba zai taɓa yin ƙarya ba. Ka san ba zan iya jure rashin ka na kwana 2 ba. Baka ji yanda nake ji bane ba. Ka san Aliyu kuma ba ya son wannan harkar, kansa a duhu yake har yau. Na yi booking jirgi, zaka ka zuba ido zuwa koyaushe zaka gani. Wannan tafiyar taka ce kai kadai, ba ta Aliyu Wazir ba." Kin tashi hankali Farhan Shagari ke faɗa. "Baki da hankali Arifa, ni dai na gama magana, ba na jin tsoron ka, kar kai min ihu." Jin ya ji yayi ta kashe wayar, yana kuma ƙoƙarin kiranta ta kashe wayar gabaki ɗaya. Wani irin zufa ne yake haɗawa, ya san Arifa Mansur ba wani hankali ne da ita ba, tunda ta faɗa da gaske za ta zo. Wai me ya ma kai sa fara wannan harkar da Arifa Mansur? Wani irin rashin hankali ya tafka ne haka? Sai kusan 11 Aliyu ya shigo gidan da kallon ko kallon ɗakin Nuriya bai ba. Ya yi mamakin idan har Farhan idan Farhan biyu har a lokacin. Ya fara rage kayan jikinsa yana faɗin, "Baka kwanta ba kenan?" "Yanzu nake shirin kwanciya," ya faɗa cike da rashin walwala a fuskarsa a muryarsa. Taɓa baki Aliyu ya gami da shigewarsa toilet. Doguwar riga ce a jikinta ta lace kalan milk da ratsin lemon green. A jikin lace ɗin sai mayafin kayan. Ko foda babu akan kyakkyawar fuskarta. Dama kuma haka Allah ya ta, ba mai yawan son ƙyale-ƙyale ba ce. Sai mayukan take amfani da su wanda ba su da sirkin ƙara fata haske ko kaɗan, sai dai suna gyaran fata. Kallon ta kurum yake har ta ƙaraso cikin falon da murmushi a fuskarsa. Shi ma ya yi kyau har ya gaji. Salute ya yi a gabanta yana faɗin, "Anya irin wannan kwalliya haka zan iya tuƙi kuwa?" Ta yi murmushin da ya tsaya iya fatar bakinta, tana ɗan buɗe ido take faɗin, "Ko mu fasa fitar?" Shi ma murmushi yana faɗin, "Mu tafi kawai, ganin ki kurum yana saka ni nishaɗi." Kicin ta nufa tana faɗa wa Peter yau Linda ba za ta zo ba saboda bakon da suke da shi. Ta faɗa masa ko me zai yi musu na lunch. Peter ya bi ta da ido yana mamakin kwalliyar da ta yi, kuma da abokin ogansa za su fita. Sai ya ji yana jin haushin kwalliyar haka ta ɗayan ɓangaren, yana kuma taya ogan nasu kishi.
Kallo ya bita da shi har ta fice daga kicin ɗin. Dama Aliyu ya bar masa kaki ko yana buƙatar fita wani waje, tunda yakan zo ƙasar ba bakon wajen ba ne. Sai da suka hau titi ne ya kira Aliyu wanda ya fice tun safe daga gidan. "Tun jiya da dare rabon Nuriya da shi. Mun fita yawo muna ta jiran ka, ka ki dawowa. Kai da wa?" Ta ji Aliyu ɗin ya faɗa a cikin wayar. Fara ya buɗe ido yana faɗi, "Ni da Nuriya mana. Allah ya taimaka," ya faɗa yana kashe wayarsa. A can ɓangaren Aliyu Wazir kuwa, ji ya zuciyarsa na tafasa tamkar za ta ƙone, duka saboda kishi da tashin hankali. Idan shi Farhan bai da hankali, ita Nuriya fa? Ɗaukar laifin duka ya ɗora a kanta. Me ya faɗa mata a wayar? Nuriya ta faɗa. "Me ya faɗa maka ne a wayar?" Nuriya ta faɗa tana kallon Farhan da ke tuƙi cike da nishaɗi. "Kisa halinsa miskili ne, me fa zai ce?" Shiru Nuriya ɗin ta, gabanta na faɗuwa. Ta fara sana halayen Aliyu don zaman da suka yi da shi. Ta tabbata yana can yana fushi. Amma ya za a yi, ya za ta yi bashi ya ba da ƙofar hakan ba? Kawar da tunaninsa ta yi daga ran ta karma ya zo ya hana ta sukuni. Sai bayan sallar la'asar ne suka dawo ɗauke da manyan ledoji wanda Peter ne ya ɗauko su zuwa cikin falon. Farhan ɗin ya juya kan motar yana faɗa mata sai magariba zai dawo, da yake yana da family friends wanda suke makaranta a cikin London ɗin. Wata irin faɗuwa ta ji gabanta yayi da suka haɗa ido da Ali Wazir da ke zaune cikin fada yana ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, ya yi mugun haɗa ransa. Ko sallamar ta bai amsa ba. Shi ma Peter yana ganin yanayin ogansa ya yi ta kansa. Jinta ta yi jikinta ya mugun sanyi. Ɗakin ta za ta wuce ta ji ya daka mata wata irin tsawa gami da fisgota. "Daga gidan uban wa kike?" Tana ganin yadda idanunsa suka koma ja, hawaye suka wanke fuskarta. Cikin rawar murya take faɗin, "Tare da Farhan muka fita." Wannan karan tura ta ya shiga bol da ledojin da Peter ɗin ya dire a tsakiyar falon. Dafa kansa da ke neman tarwatsewa saboda kishi da zafin zuciya. Wani irin numfashi ya shiga ja yana dafe da ƙirjin nasa tamkar zai shiɗe mata a gurin. Cike da tashin hankali ta ƙaraso gabansa tana riƙo sa. Wani irin tura ta yi da ƙarfi yana faɗin, "Don't touch me." Yana gargaɗinta ne da babban murya. Ba taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Da wani irin yanayi ne ya nufi ɗakin nasa, ya nufi ɗakin barcinsa yana bugo ƙofar. Ita ma da gudu ta nufi nata ɗakin. Kan bed ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. Shin yaya Aliyu yake so ta yi ne? Duka sun saka ta a tsakiya. Idan ta ƙaurace wa wannan, wannan ya nuna ba haka ba. Gaba ɗaya ta ji duniyar ta mata zafi. Ko bayan magariba da Farhan ya dawo, kiran ta yi a waya ta faɗa masa kanta na ciwo. Da haka ta kashe wayar duka, bata ƙara saka su a ido ba sai washe gari. Ta fito za ta je kicin ne da safe ta same su a falo suna breakfast, suna yi hira su dukansu. Su biyu din suka bi ta da ido cike da kula. Farhan ke faɗin, "Ciwon kai ne har yanzu ko sai mun ga likita ne?" Tana nufar kicin take ba su amsar ta samu sauƙi. A cikin kicin din ta tsaya ta yi breakfast ɗinta, sai ga Farhan ɗin ya same ta a kicin ɗin. Hannu ya kai zai taɓa goshinta, ta yi saurin janyewa tana haɗa rai. Ya ware ido yana faɗin, "Zan ji ya yanayin jikin naki yake?" "Na gode, na samu sauƙi." Tana gama abin da take ta kalle tana faɗin, "Babu abin da kake so? Zan koma ɗaki." Ya gabar da kai yana kallon ta yake faɗin, "Ke kurum nake so, zan je na yi wanka." Ta fito tana nufar ƙofa. Ko da ta fito falon, still Aliyu na zaune a falon. Ta kalle su ta ɗauke kai da sassarfa ta nufi ɗakinta. Ya bi ta da wani irin kallo. Tana shiga ɗaki shi ma ya shigo ɗakin, ya saka key jikin ƙofar ya zaro ido. Zaro ido ta yi tana kallon su da mamaki. Jingina bayan sa yayi jikin ƙofar, fuskarsa har ta ɗan faɗa. Shi yayi breaking silent ɗin da faɗin, "Saboda saurayinki ya kawo miki ziyara, ko yar gaisuwar da nake samu kin watsar. Na lura kin ma raina ni da yawa." Yayi magana cikin kwantar da murya yana kallon fuskarta. Tamkar jira take hawaye suka fara sauka kan fuskarta a hankali, har lokacin ta ki cewa komai. Juyawa ya fice daga ɗakin. Kusan tare suka yi ni a gidan da Farhan. Sosai Farhan ɗin ya damu da rashin fitowar Nuriya a ɗaki. Ya kalli Aliyu yana faɗin, "Wai me ke damun Nuriya ne?" Aliyu ya yi tambayar, Aliyu ya ji tambayar, ya yi tambayar ya yi kamar bai ji sa ba. Sai da Farhan ya ƙara maimaita yana ƙoƙarin danna ɓacin ransa. Ni yaron ta ne da zan riƙa kula da ni yaron ta ne da zan riƙa kula da yanda take? Ba kana da ƙafafuwa ba? Ka je ka duba ta mana." Ya magana cikin rashin walwala a fuskarsa. Tamkar jira Farhan yake A basa umarni ya nufi ɗakin nata da sassarfa. Da wani irin kallo Aliyu ke bin sa da shi, zuciyarsa na bugawa. Tsaye a ƙofar ɗakin sai da ya fara yin knocking kafin ya tura ƙofar ɗakin. Zaune ya same ta da waya a hannunta tana daddannawa. Mamaki ya kusan kashe ta da ta gansa tsaye a tsakiyar ɗakinta, daga ita sai yar shimi da wani shegen siket da yake tsage har kan cinyoyinta. Rarumar hijabi ce ta saka. Da mamaki yake kallonta, a fusace ya fisge hijabi ɗin gami da jefar da shi ƙasa. Da mugun shock take kallonsa, ya fisgo ta ya matse ta a bango, yana wani irin jifarta da mayan kallo. Za ta yi magana ya ɗora yatsansa akan kyakkyawan bakinta ya da yake mafarki a kullum. Ƙoƙarin ture su take ya riƙe ta, jikinta har rawa yake, tamkar ba Farhan ɗin da ta sani a can shekarun baya ba. Mai santa, mai tausayinta haka, mai girmama soyayyarta. Me yasa Nur, me yasa ya kike canja mini? Me yasa ya kike guduna? Me yasa ya kike zama da hijab a duk lokacin da muka haɗu? Shi Aliyu haka kike masa? Ya faɗa da tsawa cike da tsananin kishi a muryarsa. Sai ga hawaye sun fara ambaliya akan fuskarta. Cikin rawar murya take faɗin, Farhan, ina da aure, kana so tsinuwar Allah ta hauni? Na tambaye ka, jikina kake so ko ni kake so? Wata dariya Farhan yayi yana faɗin, duka komai naki ina so Nur. Kina bani haushi, kina bani haushi a duk lokacin da muka haɗu sai ki zurma hijab tamkar kin ga mugun abu. Auren da kike magana kuma ai contract ne, kin manta? Babu aure contract a rayuwarmu, ko contract ne ya kamata mu kiyaye dokokin da ke cikinsa. Kirjinta ya kafe da ido wanda ya bala'in ɗaukar hankalinsa. Dama haka take da manyan na Fulani, gaskiya za ya more. Tura sa ta yi da ƙarfinta ta saka hijab ɗinta ta bar masa room ɗin duka, tana fashewa da kukan baƙin ciki. Duk ta ji ta tsani kanta, ta tsani wannan auren. Tantamar ma soyayya da Farhan ya riƙa nuna mata a baya take yi. Wannan sabon Farhan ne mai ƙoƙarin karya dokar Allah, yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinta. Babu kowa a falon, cikin garden ta wuce ta haɗa kai da gwiwa tana shishsheka. Jin ta ji ta yi ta fara tsanar Farhan ɗin, ganin irin kallon da yake bin jikinta da shi da kalar idanun da bata taɓa ganin ya kalle ta da su ba. Ta window ɗin ɗakin sa yake hango ta, kura mata ido kurum tamkar mai son gano wani abu a cikin fuskarta. Ya lura tun da Farhan ya zo farin cikin ta ya ragu. Wata zuciya ta yi saurin kwabarsa da faɗin, kai kuma ina ruwanka, ai sun fi kusa. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji, ya kalli Farhan ɗin da ya fara haɗa kayansa da mamaki yake faɗin, ina kuma za ka tafi? Hotel zan ce na kama, na lura gaba ɗaya Nur ta canja min, ko ma dai menene zan shawo kan matsalar. Yana gama haɗa kayansa ya kalli Ali Wazir ɗin yana faɗin, zan tafi da motar ka mu yi waya. Da haka ya bar ɗakin da sassarfa. Zuciyarsa yake jin ta yi nauyi tun zuwan Farhan, ya ji ta fara sauka tamkar an aza masa wani ƙaton dutse. Sai da ya ga fitar motar Farhan ɗin ya nufi cikin garden ɗin. Yau a matsayin aboki na zo maki, ba matsayin miji ba. Shin me damuwarki yar baka? Kina tare da wanda ke maki soyayya tsakani da Allah, sai kuma rikici da damuwa. Wannan karan ya faɗa ne da rauni a muryarsa. Ta ɗago da jajayen idanunta tana kallon sa. Cikin murya mai rauni take faɗin, ina so ne maka tambaya dan Allah, idan kana son mutum tsakani da Allah zaka so shi ne ko dan wani abin nasa? Juya tambayar ta ya shiga yi a ransa, ji yayi tamkar akan shi ta yi tambayar. Farin Arifa Mansur da kasancewarta kyakkyawa shine abin da ya fara fuskarsa a kanta. Daga wannan ba zai iya cewa komai ba. Me yasa zaki min wannan tambayar? Ka amsa mini don Allah. Yana girgiza kai yana faɗin, ban san komai ba a wannan fannin gaskiya. Na ɗauka idan kana son wani abu da Allah ya halicci mutum da shi a jikinsa shine soyayya kawai. Kallonsa take da mugun mamaki. Kenan ko za a ɗora maka wuƙa ma bai ma san meye so ba. Sai dai wata zuciya tana faɗa mata ƙarya Aliyu ya mata. Murmushi kurum ce masa. Za ta yi magana wayarsa ta fara ringing. Barin wurin ya tsaya can gefe yana amsa wayar. Saukar ta kenan a filin jirgi, shi ya je ɗaukar ta. Babu wani ɓata lokaci suka nufi otal da ya kama masu. Suna shiga room ɗin da ya kama masu ne ta wani rungume sa tana faɗa, "I miss you." Wanka ta ci, wanka ta yi, ta ci abincinta, ta saka wasu tsinannin night wears wanda su da su babu su da su da babu su duka ɗaya. Ta kalli Farhan da ke kwance akan bed yayi zurfi cikin tunaninsa. Ta faɗa kansa tana shafa gashin ƙirjinsa take faɗin, "Bestie, wai lafiyar ka kalau kuwa? Tunda ka ɗauko na airport na ga baka cikin farin ciki.
Ko kun yi faɗa ne da mutanenka ne? Bai ɓata damar magana ba, ya jawo ta jikinsa ya haɗe bakinsa da nata. Lallai turƙa shi. Lallai Farhan, na san za a yi haka. Ka zama maci amana. Amma masu sauraro, duka duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za ta kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa ko ni lafiya.